Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tattaunawa dangance da aske gashi a jikin ɗan Adam. Yau za mu tattauna ne dangance da aske gashin gaba na maza da na mata. Wajibi ne shi gashin gaba a aske shi, dalili yana daga cikin tsafta da kiyaye lafiya, kuma yana daga cikin ayyukan da suke dacewa da halittar ɗan Adam. Barinsa yana tattara datti da wuri. Ya halatta a yi amfani da reza a aske shi ko wani magani mai aske gashi. Kenan ka ga barin gashin gaba a tattare da ɗan Adam yakan iya taɓin lafiyar ɗan Adam, gashin gaba kenan. Ka ga shi wannan ya halatta a aske shi, ba a baka zaɓi ba. Idan ma baka aske shi ba to zai cuta maka ne, amma idan ka aske shi shikenan babu matsala. Don haka gashin gaba ya halatta a riƙa aske shi idan ya yi yawa. Idan ka ga dama za ka iya cire shi duka ko kuma ka rage, amma dai ba a sa ana barin shi sosai don sabida yana janyo datti da wuri, nan da nan ya samu mutum da kaɗan, kuma yakan iya taɓa lafiyar mutum. Kenan ka ga ya halatta da a cire shi idan ya yi yawa. Sai mun haɗu da ku a cikin wani darasi insha Allah.